Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da dawowa cikin shirin na namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na biyu, wanda muke karanta muku littafin Gidan Kashe Ahu, wanda Maryam Obam ta rubuta shi, wanda ne Anti Mimi zan dinga karanta mai saurare. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Afra tura David ta yi tare da faɗin, "Let go of me." David da gaba ɗaya burarsa take a miƙe, babu abin da yake buƙata face ga ya shiga cikin gindin Afra, musamman tun da ya ganta sanda suke rawa ji ta tafi da shi. Ya ce, "Please Afra, allow me to do it, I really need to." Afra ganin da gaske yake ta fara ƙoƙarin ta yi magana, amma kafin ta yi sai bakin shi ta ji cikin nata yana tsotsa. She has no choice face ta yarda ya gama kissing ɗinta ɗin kamar yadda ya fara. Tsotsan harshen ta yake sosai tare da murza mata nononta, yana shafa su kamar ya samu biredi. Afra da gaba ɗaya ita ma ta fara fita cikin hayyacinta, musamman yadda take jiyo harbawan burarsa da ke a miƙe zandardar. Lokaci ɗaya ya ja kujerar motar ya yi baya, inda ya kuma cakumo Afra tare da kwantar da ita, ya fara cire mata pant ɗin da ke manne a jikinta. Tun tana ƙoƙarin hana shi har ta haƙura ya cire mata pant ɗin daga jikinta. Kamo burarsa ya yi wacce take a miƙe tun ɗazu tana faman harbawa, ya fara ƙoƙarin sawa cikin gindin Afra, amma ya ƙi shiga saboda ƙafarta bata buɗe da kyau ba. Ganin haka ya ƙara wage mata ƙafarta inda ya buɗe da kyau, duk da ba yanda yake so ba ne. Saka burarsa ya cikin gindin Afra, lokaci ɗaya ta saki wani irin ƙara tare da manne shi tana shafa mishi wuyan shi, tana sakar wani irin nishi mai sauti tana faɗin, "Ash, ash." Shi kam David nishin da Afra ke yi gaba ɗaya ya ƙara susuta shi, inda yake ƙara saka burarsa can cikin gindinta tare da bugawa da ƙarfi. Afra sai faman faɗin "Wash" take tare da faɗin "So sweet." David gaba ɗaya ya takura ba yanda ya so ya yi ba ne, domin a mota suke, babu daman ya sake yanda zai ci ta yanda yake buƙata. Duk da ya kunna AC a motar, amma gaba ɗaya ya haɗa zufa sosai. Faɗi yake, "Baby, do you like it?" Afra ta ce, "Yes baby, fuck me, ash, fuck me baby, so sweet, ash, ash, ash." Wani irin matse ta yi da duka hannunta biyu ta bayan shi alaman ya ƙara shiganta da kyau sosai. Hannun da ta sa ta wajen pin ɗinta, wato ɗan saka, ta fara shafawa yadda shi kuma yake ƙara buga burarsa cikin gindinta. Lokaci ɗaya ta fara ihu tare da faɗin "Ash, ah, ah, uh, ah", tare da tura David da ƙarfi. Ta yi saurin matsa ƙafarta tana mai sauke ajiyar zuciya alaman dai ta yi releasing. David kam zufa yake ta haɗawa, inda ya ƙara ɗaura hannun shi akan ƙirjinta tare da goga burarsa akan cinyarta. Daga duka alama shi bai yi releasing ba. Afra ta lura da hakan kuma ba ta tunanin za ta iya mishi komai a halin yanzu, domin ba ta da ƙarfin da za ta iya tsinana mishi wani abu yanzu. A hankali ta ji maganar shi yana faɗin, "Baby, I need more, please." Ta ce, "I'm sorry, ba zan iya ba, na gaji." Ya ce, "Please Afra, ki bari in ji in yi releasing, ban yi ba." Ta ce, "I cannot, but let me help you." Kama mishi burar ta yi inda ta fara sucking tana tsotsa tare da ja da harshenta tana lashewa. Wani irin ihu yake saki tare da gurnani tare da matse mata kanta, yana ƙara turawa yadda burar tashi za ta shiga cikin bakin nata da kyau. Sai faman nishi yake yana faɗin, "Ah, ah, ah, Afra, I love you so much, ah, ah, ah." Jin sperm zai fito ta yi saurin cire bakinta daga buran nashi. Aiko nan sperm ɗin ya fito gaba ɗaya ya zube a jikinsa, inda ita ma ya ɓata mata jiki. Wani irin nishi yake saukewa tare da faɗin, "Afra, I love you, you know how to fuck." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Daga haɗuwa yau har ka san na iya fuck?" Janyo ta yi ta kwanto jikinsa tare da faɗin, "Ina gane mutum a sex na farko idan na yi da shi." Ta yi tashi ta yi daga kan jikin nasa tana shafa mai fuska tare da faɗin, "Oh, I see." Lokaci ɗaya kuma ta fara ƙoƙarin ɗaukar riganta domin ta sa. Yana kallon ta har ta gama sawa, sannan ya tashi zaune inda ya kuma cafko ta. Ture shi ta yi tare da faɗin, "Leave me, I have to go." Ya ce, "Where at this time?" "No baby, ba zan bar ki ba, gidana za mu tafi, ban gaji da ke ba, please." Afra ta ce, "Ba zan bi ka ba, ba ni ɗaya na zo ba, ni da friend ɗina ce." Ya ce, "Za mu iya tafiya da ita." Mai da wandonsa ya yi tare da faɗin, "Call her, mu tafi." Lokaci ɗaya kuma ya ce, "Mu je, ki kira ta." Fita suka yi su duka inda suka shiga cikin club ɗin. Hango Ash ta yi tana ta faman rawa ita da wani guy. Nufan wajenta ta yi.
Inda ta janyo hannun Aisha suka fita. Bayan sun fita, Aisha ta ce, "Ke lafiya kike ta jana?" Afra ta ce, "Ke tafiya za mu gidan wani kwarto ne da na yi. A can za mu kwana." Dariya Aisha ta yi tare da faɗin, "Shegiya, yana ina?" Nuna mata David ta da ke tahowa inda suke. Aisha a hankali ta ce, "Afra." Bata kai ga ƙarasa maganan ba ya zo ya ce su je. Kai tsaye motar suka yi, inda Aisha ta zauna a baya, Afra na gaba. David da Aisha suka gaisa, inda suka fara fira jefi jefi. Kai tsaye gidansa da ke Barnawa suka nufa, inda ya hon, mai gadi ya buɗe. Baka jin ƙaran komai sai na karnuka. Bayan ya shiga ya faka motar, ya ce su fito su je. Fita suka yi, inda suka bi shi kai tsaye falo yayi, inda gidan ya haɗu sosai duk da ba shi da wani girma sosai. Two bedroom ne gidan. Nuna ma Aisha ɗaki yayi, inda ya ce ta shiga in za ta kwanta. Ya ja hannun Afra suka yi ɗayan ɗakin. Aisha ƙare ma falon kallo ta yi, inda ta ga hoton gunki da hotunan shi duk ya sha cross. Ta ce, "To amma Afra koyar iska, yanzu har da wanda ba musulmi take ba ma gindi. Tabɗi, gaskiya ta fi ni iya shege. Aini duk tsiyana ba zan iya cin arne ba. Kut wanda baya tsarki mai goge kashi da tishu." Haka dai Aisha ta surutai tare da faɗin haka haka in ka gan shi zaka ɗauka musulmi ne. Lokaci ɗaya ɗakin da ya nuna mata, inda ta ga gado lafiyayye. AC ta kunna tare da hayewa gadon. AS kai tsaye motar su wani dan ƙareren gida suka shiga, inda ya fito kai tsaye cikin falon gidan wanda ya mugun haɗuwa da tsaruwa. Gidan babba ne, sannan gidan sama ne. Zama ya akan kujeran falon yana danna wayar shi. Abokanan shi ne suka shigo, su ma suka zauna suna firan Afra da David da suka gani a mota. Wani mai suna Kamal ya ce, "Kai, amma fa guy ɗin nan yanda yake, ban tunanin zai ma yarinyar nan da wasa." Dariya suka saki su duka, amma banda AS da ya saki tsaki tare da faɗin, "Please, you guys are disturbing me." Kamal ya ce, "Oh AS, kai kana da problem ko baka ga abin da muka gani ba ne?" AS ya ce, "In na gani, what my problem with it? So kuma me naku a ciki?" Kamal yana ƙoƙarin magana, AS ya kasa shi tare da faɗin, "Please, ban son jin maganan. I hate I ta nanata magana. Tun muna hanya kuke ta maganar har yanzu, for God's sake, haba." Kamal dariya yi tare da faɗin, "Mun bar magana, amma abin ne abin dariya yanda su duka suka fita hayyacinsu kaman." AS tashi yayi tare da barin wajen. Ganin haka ya sa Kamal yin shiru, domin ya san tunda ya tashi ya ba su waje baya buƙatar jin maganan su duka. Duka da ido suka bi shi har ya haura sama cikin tafiyar shi na ƙasaita da nuna isa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da jin wannan labarin. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi sharing mu abokananku domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.